Shin jama'a in tambaye ku, kuna buƙatar kallon fina-finai da waƙoƙi na Hausa kyauta a wayoyinku? Ƙwarai kuwa! To ayi kenan, ku fito da wayoyinku. Ku an ta zuwa Google Play Store, a cikin akwatin nema sai ku karta MDENT TV. Kamar dai da kuke gani zai fito haka, sai ku dangwale shi. Kuna dangwalarsa zai fito muku da waje kamar haka, kawai sai ku kafta install. Ba tare da ɓata lokaci ba zai sankama muku wannan manhaja a cikin wayoyinku. Ai ko yana gama sai ku danna open. To daga nan zai nuna muku duk abin da manhaja ta kunsa. Kama daga sabbin fina-finai, fina-finan barkwanci, waƙoƙin Hausa da sauransu. Daga cikin sinki-sinkin fina-finan da suke akwai, sai ku zaɓi wanda kuke so ku kafta kallo kai tsaye daga cikin wayoyinku ba tare da ɓata lokaci ba. Yayin da kuma aka gama da fina-finai ana so a koma ɓangaren waƙoƙi, daga cikin manhaja sai an taya makaftar waƙoƙi, inda za a kalli waƙoƙi kala-kala daban-daban daga fina-finan Hausa ba tare da biyan ko sisi ba. Duk a cikin wannan manhaja mai suna MDENT TV. To sai ku san ka mota.
Fece!
Albishirinku. Fari ko ja? To ni shudi nake so. Ku dai saurare ni nan, kuna da ganin abin da nake a wayata. Manhaja ta MD Films na sauke domin sheƙe kwarkwatocin idanuna. Wato sinki-singin fina-finan Hausa ne a ciki da yawa. Ga su nan iri-iri, daban-daban, launi-launi, nau'i-nau'i.
Amma akwai na barkwanci?
Ta bari ma ka ga. Hayayya, ai kallo za ka yi ka cancare da ya kamata.
Kai, amma fa abun ba magana.
A ai kundi ne na fina-finai da waƙoƙin Hausa ziriyan. Kodumo za ka yi iya kodumo, ina gaya ma. Tab.
Ka ce yau ba bacci kenan.
In ka sauke manhajar ba, ga ta nan dai kuna ganin ta. Manhajar MD Films. Ku kuma muso ta daga Google Play Store. Kuma ku tafa min.
Wannan wace irin magana kake faɗanta? Gaskiya ban ji daɗin irin wannan maganganun da kake faɗa ba. Wani ya sa ragamar arziki na ɗora Salaha a kai. Wannan wani irin magana ne? Su ba a haifar su kai ba, ko ba 'ya'yanka ba ne? In ba 'ya'yanka ba ne, ga yamin ubansu.
Ki dube mu ni ɗari da dukan mu huɗu ke kika haife mu. Ita Salaha ina uwarta a gidan nan, amma shi kenan sai a tattara gaba ɗaya dukiyar a mallaka mata. Eh, wannan ai rashin adalci ne, gaskiya ni ba a mun adalci ba wallahi a gidan.
Ki min shiru in gama mishi, ka gaya min ubansu. In ya so sai in je gun shi suwa shi ma ya ɗora su. Ka san ka kunna wutan bala'i a cikin gidan nan? Gara ma tun wurka warware, bari in gaya maka, wannan ba zance ba ne.
Haba Ruƙayya, ko za ki yi wannan maganan ki bari sai bayan idon baba, amma ba baba yana
A ke dakata. Ja bakin ki kin shiru, ba a mun adalci ba, kuma dole ne nuna ba a mun adalci ba. Na san right ɗina.
To duk ƙarya kuke yi. Da irin wannan karan tsayen naku zan ɗauki dukiya ta in ɗora ku akan hanya arziki? Ai ba karan hauka ne ya cije ni ba. Wannan yarinya tana da riƙon amana, kuma ta san abin da take yi, kuma ta yi karatu mai zurfi da za ta iya riƙe dukiya fiye da tawama.
Haba baba, haba baba, ya za ka cewa idan muna neman wani abu buƙatar mu ta tashi mu zo mu samu Salaha? Ita Salaha wace ce da za mu zo mu same ta a cikin gidan nan? Eh, da me tafi mu da har za mu zo mu same ta a cikin gidan nan? Wallahi talla ba wata Salahar da zan zo in samu. Umma, kina nan da ranki a cikin gidan nan a dinga mana irin wannan abu? Ina raye sarai, so ike yafi ƙarfi na kuma bai isa ba.
Ai wallahi ba zai yiwu ba. Idan ina da damuwa sai na je na samu wata Salaha kafin in gaya mata damuwa na, wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. In ina da matsala ta, ni na san hanyar da zan bi in magance damuwata, amma ba sai na je na samu wata Salaha ba.
Tsinta a gaba, kinyar a baya, yanzu tsintar kike yi. Saboda haka na riga na gama da wannan, kuma ba matsalar da za ta same ki game da 'yan uwanki muddin zuciyarki mai kyau ce.
Na gode. Allah ya huci zuciyar.
Ka dubi irin hukuncin da Alhaji ya yanke.
To ni abin da zan faɗa miki Hajiya, sai dai ke haƙuri. Mijinki ya kasance daga cikin mutane wanda suka tafka kuskure da ya ɗora Saliha akan 'ya'yanki. Don haka wannan abu shauran ya rage naki. Ke kika san abin da zaki.
Wani irin ma dacewa ne a nan gurin. Ni Alhaji shawara nake so, wace hanya zan bi ne? Kaga in aka bari a haka ya cuci yaran nan.
Haka ne. Hajiya, mijinki ya kasance ɗan uwana ne, amma na lura mugun mutum ne.
Na haƙiƙa kuwa.
Don haka duk abin da na faɗa in shi kika bi shine zai kai mu ga cin nasara gaba ɗaya.
To ba ni shawara.
Shine shawara, in kin amince da abin da zan faɗa miki.
Na amince, na amince mana.
To shikenan.
Haba, haba, banda Alhaji ya raina mu a cikin gidan nan, ya mai da mu tamkar ba 'ya'yan shi ba ne a cikin gidan nan, ya zai dinga mana haka? Kawai ya raina mana hankali ne a cikin gidan nan.
Ai da wannan ɗanyen hukuncin da baba yake, da kawai koran mu yayi ma a gidan wallahi.
Ai ba ku sani ba, wallahi inda baba zai samu iko, wallahi ba zai taɓa bari mu gaje shi ba, domin kwata-kwata baya ji a jikinsa cewa mu 'ya'yansa ne.
Tun ba yau ba na faɗa muku, Allah ya ba mu mugun uba wanda baya so ya ga mun ci gaba. Kullum ba shi da magana sai Salaha Salaha. Mu ba 'ya'ya ba ne? Wallahi ba za mu barta ta samu sakat ba, ba za mu barta ta huta ba a rayuwanta. In ba haka ba muna cikin wani hali.
Wannan gaskiya A mun fahimta.
Ko ba ku fahimci haka ba?
Ya kamata ku sa ma zuciyarku salama. Bai kamata ku dinga irin waɗannan maganganun ba. Alhaji shi yake da wannan dukiyar, shi yake da ikon ya ɗora duk wacce ya ga dama a kai. Dan ya ɗora ni, ina roƙonku da ku kasance masu biyayya a gare shi. Wallahi idan kuka yi masa biyayya, wallahi zai muku abin da ya fi nawa. Ni ‘yar uwarku ce, ina ba ku shawara, ina kuma roƙonku.
Kin ga wannan magana da kike da lasifika kika ɗauka kika je masallaci kika yi wannan magana, da ya fi miki daraja da mutunci da ki tsaya kina ɓata lokacin ki a nan gurin.
Ba damuwa, na san ko ba yau ba zai muku rana.
Mun ji Ustaz.
Mai jala, kigiri na zuwa nan wajenki because company naku kaya wanda kuna yi shi good, ya yi kyau sosai sosai. Muna cewa mu da ku mu join hand, mu haɗa hannu don mu yi business together. Domin kigiri mutane mu a can Yunata, ibi Enugu, Mahia, duka wajen suna so da naka suna so kana mana. Sai dai ku yi haƙuri, Hausa na mu small small. Make we do business together with you. That's why I come. Shine na zuwa nan.
A misali, mun tanadi kuɗi miliyan 150 don yin hurɗar kasuwanci da ku, kuma mun ji daɗin irin kayan da aka ba mu cikin rahusa.
Ba abin da za mu ce sai da Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara zumunci.
Kar ku damu. Wannan ai ba wani abu ba ne. Idan tafiya ta yi nisa, a sannu a hankali za ku fahimci ko ni wace ce.
Gaskiya.
Na gode. Allah ya saka da alheri.
Thank you very much. Mun gode sosai, mun gode. Gode.
Ina ganin mun gama.
Shikenan.
Na sallame ku.
Thank you. Mun gode. Sai mun gani a wurin lokaci. Muna jira kawai. Thank you very much.
A gurin wa kika nemi izini? Kan uba. Ki har kin isa in zan shiga ofis ɗin nan sai na nemi izinin ki? Ai ba dukiyar ubanki ba ne ke kaɗai, ni ma dukiyar ubana ne. Don na ɗora ki gadi? Wallahi ba ki isa in zan shigo nan sai na nemi izinin ki ba. Banzar bazara irin ki.
Ni ce banzan bazara?
Ba ni ya kawo ni ba. Na zo ne ki bani naira miliyan 1.5. Akwai abin da zan yi da su.
Ga naira miliyan 1.5.
Kamare? Ai ke ce banzan bazara. Wallahi marin nan da kika mun sai ya zama miki babban kuskure a rayuwarki. Ni sai na yi sanadin zuwan ki lahira.
Fita min daga ofis. Fita min daga ofis.
Hello, assalamu alaikum.
Jamila ce.
Wace Jamila?
Ƙanwar Salaha.
Oh, ce ‘yar uwata ce.
Ba tare da ɓata lokaci ba. Na kira ka ne don na gaya maka abin da ke cikin zuciyata. Ni fa son ka nake yi, kuma da aure.
So kuma? Kamar yaya kina so na? Kar fa ki manta fa, yayarki nake nema fa zan aura fa.
Eh na sani, amma dai ai bai haramta ba, tunda baka aure ta ba.
Ke to dakata da Allah. Wait, excuse me. Tsaya, bari in faɗa miki to daga yau sai yau. Kar ki ƙara zuwa min da irin wannan magana. Ni ba irin wa'annan mazan ba ne, kin gane ko? Wanda zaka je ka nemi ya ka zago ka nemi kuma wayin kanwa. To ni ba na irin wannan rayuwa. Kin gane
Kaga, ni fa ina baka shawara ne, ka amince, saboda bana so ka kasance cikin masu asara.
ko? Wait, tsaya. Wait, wait, tsaya dakata da Allah, respect yourself. Kin gane ko? Ba na son irin wa'annan abubuwan. Kar ki ƙara kiran wayana ki zo min da irin wannan magana. In ke ƙara kiran wayana kika zo min da irin wannan magana, zan faɗa ma Salaha na faɗa miki.
A? To ka faɗa mata mana, sai me? Ai ni bana jin tsoronta.
Allah ya kyauta.
Wawiya kawai san abin da take ba.
Ai wallahi ƙarya ne. Wannan ma rainin wayo ne. Kina tsaye? Wai kina tsaye kamar Saliha ta ɗaga hannu ta gaura miki mari? In ni ce wallahi sai na yi ƙasa-ƙasa da ita a wannan
Ai gara ba sa ta samu da ni ce a cikin ofis ɗin nan he na yi raga-raga da shegiya.
To ai ku duk jinku nake yi. Idan da ni ce wallahi a cikin ofis ɗin nan ɗauko 'yan daba zan yi su yi ƙasa-ƙasa da ita. Wallahi sai ta raina kanta.
Mari ɗaya saki uku ne.
Alhaji, wannan wani irin magana ma kake faɗa akan wannan yarinyar ne kake gaya min cewa idan na mare ta saki uku?
Tabbas.
Wato ban da daraja kenan a idonka da ni da 'ya'yana har guda huɗu, ka ce min wani in na mare ta a bakin aure na?
Wannan yarinyar ta fi aurenki daraja. Ta fi 'ya'yanki daraja.
Wannan zance ne wanda i shafe ka, amma an tai ba daidai ba dole a mata.
Wannan karikitan banzan da kika ɗebo kika zuba, wadda duk kun zuba ido ni in mutu ku gaji kuɗi.
Gado kan ko ka mutu ko kana raye, in dai gado ne dole su ci, saboda a cikinka suka fito.
To bari in gaya miki, wannan 'ya'yan naki karikitan ba zan taɓa yadda in bar su su wulaƙanta wannan yarinyar ba. Domin wannan yarinyar ita ce take riƙe da ni, take riƙe da kuma. To ba zan yadda ba a wulaƙanta ta ina gani, ba ku isa ba. To ke Rakiya, menene za ki yi da ₦500,000 kika tafi gurin Saliha kika je za ki karɓa? Waye ya tura ki?
Baba, ba ₦500,000 ta je nema gurina ba, miliyan 1.5 ta je nema gurina. Dan na hana ta sai ta hau min rashin kunya a cikin ofis ɗina. Shine ni kuma na ga ba zan iya jurewa ba. Na mamma. Dukiya ba ta son almabazzaranci. Saboda haka abin da ne mata ya yi daidai.
Gaskenki, wannan tabbas kin kyauta.
Idan yarinya tana da buƙata ta bari sai na dawo gida ta gaya min damuwarta. Idan damuwarta ya kai a yi mata magani sai a yi mata. Idan bai kai ba zan bayar ba.
Abin da kika yi na ji daɗi, in kunne ya ji jiki ya tsira. Kuma wannan dukiya ai amana aka baki kuma kin riƙe.
Idan an zubar ba a taɓa kwashewa. Babban burinki da ke da 'ya'yanki ku yi sama da faɗi da dukiyan Alhaji, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba kenan.
Ai kuma ƙarya kike. Yau Alhaji ya faɗi ya mutu, ka san ki ɗan ƙanƙani ne, ni da ƴaƴana mu muke da dukiyan Alhaji. Wannan baƙin cikin sai dai ki mutu da shi. Saboda ke kaɗai ce ƙwallin ƙwal. Ba ki da ɗan uwa, kuma ki sa a cikin zuciyarki lokaci ƙanƙani ya rage. Ki bar ofis ɗin Alhaji.
Babu wanda ya isa ya min wani abu saboda ina tare da Allah da ya halicce ni. Mutuwa? Za ku iya mutuwa ku bar ni, wannan daga Allah ne. Hello? Na'am, ya kake? Kana ina ne? Bukar, ina son ganin ka ne. Ya za a yi? To shikenan, sai ka zo. Ina jiran ka.
Murtala, ni za ka mara? Ai wallahi da ka mare ni ko da ka gwammace ka cusa hannunka a wuta. Ka ji ka kawai, ‘ya'yanka biyar kana fiffita ɗaya a cikinsu. Mare ka ga ikon Allah.
An mare ki.
Ai wallahi da ka san ka mare ni, wallahi da ka san ka mare ni, ka ji ka kawai.
Ke idan masifa ma ta zo nan gidan ba ni kaɗai za ta shafa ba, da ke da 'ya'yanki, wanda ba za ta shafa ba a gidan nan sai wa? Sai Salaha.
Ita Salihan waye gaya maka baiwar Allah ce? Allah kaɗai isan bawan Allah. Yau ka daina cewa ta baiwar Allah, su sauran ba bayin Allah ba ne ko kuma ba haifarsu aka yi ba ko kuma aka haife su ba ne.
Ke sa'a ma kika wallahi da na mare ki, abin da ne niyya ya fi marin.
Me yasa baka aikata ba?
Mara kunyar banza.
Ke mari fa nake ji. Haba, ai bai kamata a ci Alhaji ya dinga ɗaukar hannu yana maran Hajiya haka har sau biyu ba.
Ni kamara, ni kamara, ai wallahi da ka san kamare ni, ni kamara, wallahi Allah.
Ni da na ɗauka irin ɗan rikicin family ne saboda yana nuna shi yana son ki, ƴaƴan su suna jan haushi, ita ma tana jan haushi. Ashe duk abin ba haka ba ne. Shi Alhaji shi yake haddasa irin wannan fitinan da kanshi a nan cikin dai gidan shi. Bai kamata ba.
Wannan hayaniyar da kake ji ba akan kowa ake yin sa ba sai a kaina. Hajiya da 'ya'yanta sun sa ni a gaba. Da za ta samu dama, na tabbata za ta iya kashe ni.
Dole ne ki fuskanci irin wannan matsala. Domin mahaifinki ya fi son ki a cikin 'ya'yansa gabaki ɗaya.
Me yasa ya fi so na? Bayan dukanmu 'ya'yansa ne.
Ko manzon Allah ya faɗa, in kana da 'ya'ya ko sun kai 40 ne, dole a cikin su sai ka samu wani guda ɗaya wanda ka fi so. Kuma in dai aka fi son ka dama aka in dai mahaifinka nuna ma irin wannan abin, sai ka ga 'yan uwanka sun tsane ka. In ba wasa ba har da matan iyayenka ma sai ga duk sun tsane ka. To haƙuri zaki ci gaba da yi, kin ji.
Dole zai fi so na, saboda ina masa biyayya. Wanda sauran 'yan uwana ba su mashi. Na san akan wannan ne za su tsane ni. Yanzu zaman gidan ya dame ni. Wallahi farin ciki na in ganni a ɗakin mijina mai aure shine.